Da ya faɗa ba yana ɗaya ma da malamai suke faɗan cewar hujjar da wanda zaka ji suna faɗan cewar ya kamata ba sai an yi jalsatul istiraha ba, a bi jamhurin malamai akan jalsatul istiraha, saboda ba a samu sahabbai ma sun ci gaba da aikatawa ba kamar yadda manzo Allah yi, saboda sun ɗauka su ma a fahimta abin da suka fahimta wannan wani abu ne da annabi ya yi na wato kasancewarsa cikakken mutum ɗan adam ne, wani abu ya same shi na larurar ɗan adantaka yake yi, ba sunna ce ta sallah ba. Eh, na'am. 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 Ai Alai Garba yana tambaya ana yin istighfari kafin a yi iqama. Gaskiya da yawa zaka ji mutane suna yi astaghfirullah, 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 sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shugaba jagora Sheikh Usman bin Fodi da ya littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmad Biɗa, yana daga abin da ya kawo, ice biɗa ce, biɗa amma mummuna, ba mu san inda mutane suka samu wannan. Saboda haka ba shi da wani asali a addini. Mutum zai tara iqama ce ta ce wani astaghfirullah, astaghfirullah, sana Allahu akbar, Allahu akbar, babu shi. Bai biɗa ne gaskiya. Na'am.
Wanda ya samu zaman tayya kashi na raka ƙarshe ya samu ladan jami'i?
Na'am. Na'am. A malamai suna cewa dai ya samu wani lada mai yawa, amma bai samu ladan jam'i ba, bai samu jam'i ba, bai samu ladan jam'i ba, amma ya samu wani abu mai gwaɓi kasancewar samunsa wannan tahiya da liman. Bari ma abin da ya fi wannan, suna cewa da a ce ma sujadu guda biyu samu, suna cewa sajadatani ma al-imami afdalu min 70 raka'atan, ko haka ko 70 ko wata ba riƙe ba. Suna cewa ka samu sujada guda biyu da liman, duk da baka samu wannan raka'a ba, tafi nafila da zaka yi raka'a 70 kai kadai. Kaga shi wani abu ne muhimmi. Shi sa a wajen wasu ma suke ganin wanda bai samu wato jam'i ba, ya zo ana sallah sai zai samu an ɗago daga ruku'u na raka'a ƙarshe, amma ya bi liman aka samu sujadu guda biyu da shi, ko ya ga wata jama'ar za su zo su jam'i, akwai malaman ko a mazhabar imamun ba sai da kai sallama ka je ka bi wancan jam'i, suka ce ai kai ka samu wani abu da liman, ba lallai wancan liman din ka samu wannan da shi ba, musamman ma liman ratibi ne yayi. Da mu da mu a mazhabar Imam Malik za mu zo a gaba risala, mu da ma makaruhi ne masallacin da yake da liman ratibi, liman ratibi ya zo an yi sallah jam'i, to makaruhi ne wasu jama'a su zo su yi wani jam'in a ciki. Eh, me sababin, me hujjar ko me kangowar Malikiya ta faɗi wannan karhancin? Saboda kar a buɗe wa mutane ƙofar saɓanin al'umma annabi. Manzala ba abin da baya so a samu saɓanin al'ummarsa. To idan aka buɗe wannan, kowa ma zai iya zuwa ya jimda mutanensa, wasu mutanen za su iya zuwa liman suna kallo ma ya sallar su zaman su, mu ba tare da wannan liman din sai ya gama mu je. To kaga an samu rarrabuwa, to shi ko ba a san wannan. Shi sa mu a mazhabar Imam Malik ba za a yi jam'i liman ratibi ya zo ya jam'i ko kuma ku zo ku yi naku jam'i ba. Da liman ratibi ya zo ya jam'i an kuma a rufe masallaci. Amin. Na'am, afwan. Shehu Junai. Na'am. A za a iya yi. Shehu Junai yana tambaya za a iya yin wannan alkunutun a wani munajati da ake ƙwarai da gaske. A nafila sosai za a iya yi, nafilfili, nafilfilinka, bari ma shi sa suke kawowa wani abu ya afku ma, misali ya afku ga al'umma ma gaba ɗaya, ai ba laifi kamar a lokacin azumi tarawihi a dinga yi a can wuturi na ƙarshe a yi. La iyaka kamar malamai da suka tafi akan cewa za a yi ba, suna nuna kar a matsa, kar a tsananta, kuma a bi tsarin yadda shari'a ta zo da wannan addu'o'in, tsarin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na faɗi wannan, saboda yanzu a ga tsarin da ake ba na irin wannan ba ne. Za ga yanzu an koma wato riya ta yawa irin wannan, ana so a nuna abubuwa ko iya gwaninta na addu'ar ko wani abin nan, sai ga ma wai da an yi sallar tarawihin, an yi karatun Alkur'ani, an kawo ba ayoyin da ba a kawo ba na takawubi da komai, amma ba za ka ji kukan mutane ba sai an fara wannan addu'o'in. Sai ka rasa kukan me ake yi a wannan addu'o'in. Za sai ka rasa kukan da ake yi. In wa'azi ne, ga Qur'ani ya wuce, a nan ake wa'azin, amma sai a zo gaji a ta kuka a wannan, sai ka rasa kukan me ake yi. Ko kuma Allah kuka ake bar biya mun buƙata, to sai in ka Allah ne ji maka buƙata kana kuka. Na'am. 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 Samun alqunut? Na'am. Ake yin alqunutun. A samun alqunut asalin ta kamar da ka tambaya me asalin ta, ai ina jin wancan satin na faɗa ko kuma zaman mu wancan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asali ya fara alqunut, wasu dangi ne daga Larabawa da Zakawanu da Usayyu da ina ne, na manta sunayensu, su ne suka zo suka nuna sun musulunta.
Suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su sahabbansa su je za su koyar da su addini. Aka ba su mutum wajen 30. Ana faɗan a cikinsa akwai makaranta da yawa, amma ba duka makarantan ba ne, masana addini dai. Ashe yaudara suka yi, suka je duk suka yanka su. To manzo Allah sai da yi wata guda a sallar farilla yana musu addu'a Allah ya saukar da bala'insa a kansu, har sai da Alƙur'ani ya sauka, Allah ya ce da annabi ya daina wannan addu'ar, sannan ya daina. Anas bin Malik yake cewa mun san ayoyin da suka sauka da Allah ya faɗi wannan abin da wannan mutanen suka yi, umarci annabi kuma ya daina wannan addu'ar. Amma daga baya aka yi nusar wannan ayoyin, aka share su da Qur'ani, domin Alƙur'ani yadda ya zo akwai ayoyin da da sun zo aka share su, aka daina karanta su Alƙur'ani, amma hukuncin su yana nan. Akwai ayoyin da suka zo aka bar su Alƙur'ani amma aka share hukuncin. Akwai ayoyin da suka zo kuma aka share ayoyin, aka share hukuncin gaba ɗaya. Yawa duk nusuwa ne irin wannan. To shine asalin ita alqunut ake yi. To daga baya da aka ce manzo Allah ya daina, to ya daina. Wasu sun ce ya daina wannan addu'ar, ya daina, amma ya ci gaba da yin alqunut din a nafila. Wasu suka ce a ya ci gaba da alqunut din kamar da mu muka taba a mazhabin Imam Malik, manzo Allah bai gushe ba yana alqunut a sallar farilla ta asuba, kuma ba a raka'a ta biyu bayan ya gama karatun Fatiha da sura ya ci gaba da yin alqunut, ana yin ta har ya bar duniya. To kuma ana yin ta ne in wani abu, kamar da Shehu Junaid ya tambaya, wani abu ya same ka kana so ka gaya wa Allah, zaka iya barin wannan addu'a ma da ta zo din ka yi taka ka roƙi Allah, mahalli ne na amsa addu'a. Ko kuma musamman in jagora ne abu ya afku ga al'umma gaba ɗaya, a kankan da kai ga Allah a yi alƙunut ɗin nan, Allah ya yi wa musulmi abin da suke ciki. Wallahu alam. Na'am.
Kuma kana akwai kamar irin masallatai na
Na'am.
wani da ake irin wannan sallah.
Na'am.
Bayan an yi sallah, wasu zo su nasu jami'i, wasu su nasu jami'i.
Na'am.
Suna harkar
A ai ka ce masallaci na ma'aikata, kaga wannan ba shi ba masallaci ne. Masallacin da za a ce yana da imamin ratibi, masallacin da ake hamsu salawat ba. Za a yi sallah asuba, a yi azhar, a yi la'asar, a yi magriba, a yi isha. A mazhabin Imam Malik idan limamai biyu ne ma, wanda zai asuba azhar ba shine zai la'asar ko ne magriba, to ba wannan masallacin ba shi da imami ratibi. Sai warai kuwa, sai wanda limami ɗaya ne, kuma haka ya ɗauko tun daga zamanin annabi. Daga baya ne aka canja wannan, kuma yanzu aka mai da shi gaba, ana nema a mai da shi ma duk duniyar musulunci da karɓa. Ba a san wannan zamanin manzo Allah ba, ba a san zamanin khulafa ar ba a san zamanin sahabbai, tabi'ai, duk ba a san wannan ba. A ce wai khamsu salawat, wanda zai asuba a limamai, wanda zai zo asuba daban, wanda zai azhar daban, wanda zai la'asar ko wanda zai asuba shi mai asuba da azhar daban, mai la'asar da magriba daban, mai isha, sab ba a san wannan ba. Manzo Allah shi kadai ne limami. Da ya tafi sai na Abubakar shi kadai ne liman, sai da larura. Haka khulafa, haka gashi ma Imam Malik ina faɗa, sai dai shekaru wajen 60 shine imami, shine Imamu darul hijra, shi ke khamsu salawat gaba ɗaya. Shi yasa mu a malikiya masallacin da ba liman ɗaya ne yake wannan sallolin biyar ba, wannan masallacin ba ratibi ba ne, bai da liman ratibi. Na'am. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am.
Ta shafi hadisi.
Na'am.
Kuma ina ganin wani zubin hadisin akwai ake dan tambayoyin suna cinye.
Gaskiya ne.
Tambaya ce da kuma neman alfarma.
Na'am.
Saboda wasu yanayi da muke ciki yanzu.
Na'am.